Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Auren Fansa. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Sosai Faisal yake nuna Amira soyayya, kullum suna tare, ba shi da lokaci sai nata. Kowa a gidanmu ya saki jiki da shi, har ana yaba masa saboda yadda yake girmama mutane da yi musu kyauta. Idan ya zo sai kowa ya san ya zo, har maƙota. Kullum idan ya zo sai ya yi rabon kuɗi sabbi ƙaƙar, haka yake zuwa da su ya raba wa mutane, yara da manya a unguwarmu. Ganin yadda suka fahimci juna, Amira ta saki jiki da shi sosai, ya nuna da gaske yake zai aure ta. Sai aka maye gurbin maganar Aminu da tashi. Abu kamar dama ana gaggawa, a wata 3 suka haɗu suka shaƙu, aka ɗaura musu aure a wannan tsakani. Lokacin da za a yi aurensu, an yi shagali a bikinsu na bajinta da ba a taɓa yi ba. Amira ta ci ado sosai cikin tsadaddun kaya, ta sha ƙunshi da ƙamshi, kowa yana sanya albarka, aka yi shagali kala-kala. Dare ya yi aka kai Amira gidan angon Faisal. Aka ɗauke ta daga unguwarmu ta Fage aka kai ta cikin ɗan Dinshi. Yankin da suke can ƙasa ne, sabo ne, saboda waje ne wanda yanzu yake haɓaka, bai cika hayaniya ba. Bayan an kai amarya ɗakinta, kowa ya dawo ana murna, aka fita aka ba su guri. Lokacin da angwaye suka shigo, kowa ya watse. Su ma abokan ango suka fita suka bar su, suka bar ango da amaryarsa. Wani irin kuka ne ya ƙwace wa Faiza lokacin da ta kawo nan a cikin zancen nata. Sai kuwa ta kasa saita kanta, ta rushe da kuka, wanda dama tun da ta fara ba da labarin take yinsa, sai dai bai yi ƙarfi ba sai da ta kawo wannan gaɓar. Fadila ta dafa ta tana lallashinta. Bayan wasu 'yan daƙiƙu ta ci gaba da tambayar ta, Allah sarki, to me ya faru bayan kun watse kuma? Fa'iza ta ci gaba da bata labari tana faɗin, bayan kowa ya fita ya bar su, duk mun koma gida, kowa ya gaji, dare ya yi, ana ta mai da zancen yadda biki ya tashi cikin farin ciki. A can kuwa gidan Amira babu wanda zai iya cewa ga abin da ya faru sai Allah. Washe gari to akwai wani kaya da za a kai mata, da wata ƙanwar babanmu da Anti Naja, su uku suka tafi a adaidaita sahu. Bayan isar su gida sai suka tarar da ƙofar gidan a kulle da mukulli. Abin ya ba kowa mamaki. Sai suka kira gida suka ce sun zo ba sa nan. Kowa ya shiga mamaki da wannan magana. Ta yaya za a kai amarya jiya jiyan nan, yau kuma a ce ba sa nan, to ina suka je? Yadda kowa ya cika da mamaki, kowa ya fara faɗar abin da ya zo bakinsa. Wasu su ce ai dama sun saba fita shaƙatawarsu tun kafin su yi aure, da haka yanzu ma ko sun fita shaƙatawar ne. Kowa dai da abin da yake faɗa. Babban abin da ya ba da mamaki, yadda suke son junansu da son su yi soyayya, to ai yanzu sun yi aure, sai dai su yi burin kasancewa tare, don haka me zai sa su je wani guri da tarewa jiya jiyan nan bayan ga gidansu wanda su kaɗai ne a ciki, babu mai gundurar su. Bayan wani lokaci da abban mu ya zo, aka kira wayar Amira babu adadi, tana ta ringi amma ba a ɗagawa. Yini guda ana abu ɗaya. To kin san abbanmu tsohon ɗan sanda ne, ya san abubuwa na bin diddigi, sai ya amfani da application na bi diddigi a wayarsa. Yana bin diddigi kuwa wayar ta nuna tana cikin gidan. Abin ya ƙara sanya mu cikin mamaki. Wasu suka ce to ko dai bacci suke yi, amma a yi ta bacci yini guda su kasa tashi, duk da kuma ringi da waya take ta yi, ga hayaniya ana ta buga ƙofa. Haka dai abin muka kasance cikin mamaki. Sai aka kira nambar Faisal, shi kuma ba ta shiga. Da aka bi diddigi, ita kuma ba ta nuna komai, diddigin ya ƙi haɗuwa. Wannan shi ne babban abin da ya fi ɗaga kowa hankali. Da aka tambayi maƙotansu suka ce su dai tun jiya da aka kawo amarya aka watse ba su ƙara jin motsin kowa a gidan ba. Ana haka wata yarinya daga gidan maƙwabta ta ce, ai kuwa ni dai jiya da daddare da na fito fitsari na ji ihu a gidan. Ba ta ƙarasa zancen ba mahaifiyarta ta kwaɓe ta. Wannan magana ta ƙara jefa mu a ruɗani. Da fari ba a yarda da zancen yarinyar ba, to amma idan aka lura biri ya yi kama da mutum, kuma babu wata makama in ba wannan ɗin ba.
Daga ƙarshe aka rasa makamar lamarin, sai aka ɓalle ƙofar gidan aka shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokaci muka shiga tashin hankali da gigita wanda ba za mu misalta shi ba. Kowa ya tsaya cak, aka kame kamar mutum mutumi da batiransa ya ɗauke wuta. Abbanmu ya ɗauki salati, ƙafafuwansa suka kasa ɗaukansa, shi ma ya faɗi ƙasa. Muka rasa kan wa za mu nufa, Amira ko abbanmu. Antina da ta saki wani uban ihu wanda ya ɗauki hankalin mutanen da suke waje. Wannan yasa suka fahimci cewa ba lafiya ba, suka fara shigowa don ganewa idanuwansu. Kowa ya shigo ya ga abin da yake faruwa, sai ki ga ya koma gefe ya ƙame, ya kasa komai, ya koma gefe ya ƙame babu motsi. Hankalinmu ya bar jikinmu, baki ya rufe ya kasa furta komai, jiki sai kyarma, ƙafafuwa sun kasa baiwa gangan jiki agaji bare ya motsa, saboda magigicin yanayi na tashin hankali da kiɗima da muke ciki. Faiza ta ci gaba da wani irin kuka, tana kuka tana bayani. Cikin ɗakin gaba ɗaya jini ne a malale, Amira kwance cikin jini da sharɓeɓiyar wuƙa a gefenta. Mutanen da suka shigo su suka iya duba ta suka ga yanayin da take ciki. A sannan babu rai a jikin Amira, tuni ta sandare. Ana motsa ta kuwa aka ga ashe gangan jikinta ya rabe da kanta, kanta daban gangan jikinta daban. Wanda aka ɗaura mata aure da shi da sunan masoyinta ya mata yankan da ya girma a kira shi da yankan rago, domin sai da ya yanka ta kanta ya fita ya rabu da gangan jikinta. Ga kwarkwaron maƙogwaronta da jijiyoyin wuyanta sun fito sun gama ambaliyar jini har sun bushe. Fadila, Faisal mutum ne mara imani, ya cuce mu, ya aikata mana laifin da ba za mu iya yafewa ba. Mu da shi sai dai ranar tsayuwa a gaban Allah. Na tsani komai suna irin nasa. Babu alamun ma cewa wani abu ya faru da su. Babu alamun ya kwanta da ita, bare a yi tunanin ko wani abu ya shiga tsakaninsu a wannan dare. Domin kuwa ko kwalliyar da aka kai ta da ita a jikinta babu wani abu da zai nuna alamar wani abu ya faru. Sannan ledar da ya shigo da ita, ita ma tana gefe da bangararrun kaji a gefe. Su ma ga su nan a yashi a gefe, ga ruwa nan. Fadila ta yi shiru, Fa'iza ku ta ci gaba da kuka tana bayani. Mun shiga cikin tashin hankali mara misaltuwa, wanda ya sa muka kasa saita kawunanmu a wannan lokaci. Wannan faɗuwa kuwa da abbanmu ya yi ita ce sanadin samun ciwonsa na ajali. Bayan abubuwan da suka faru sun faru, kowa ya tabbatar da Amira ta mutu, tun daga kanta ya rabu da gangan jikinta, aka yi mata abin da ya kamata. Amira baiwar Allah, aka yi mata sutura aka kai ta kabarinta. Ya Allah ka ji kan Amira, Allah ka sa tana gidan aljanna, ya Allah ka saka mata, Allah ga ta nan baiwarka ce, ranta ya salwanta ba tare da tana da haƙƙi ba. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.